Wauta, don duk wanda zai ce ai gyara a cikin mutane, to ka ce mishi Allah ya baka haƙuri. Musamman na san za a yadda da ni a wannan. Wai mai so a gyara? A wannan ai maraya ne, ko yana da iyaye kuwa. In dai a wannan al'umma ce, to in baka shirya rayuwan kadaici ba, karka ce ai gyara ba. Kakka kuskura ka tunkari gyara in dai ba za ka iya rayuwan kadaici da ƙarfin zuciya ba. To al'amma, mutanen da kake ga taimakon su kake, su ne lamba ɗaya za a samu masu cutar da kai a cikinsu. Lamba ɗaya a cikinsu zai fito, sai dai ka nemo ƙari, amma suna nan, sai dai ikon Allah. To shine a khassati ahadikum din, shine shagaltuwa da al'amarin mutane su ta canza maka manufan abin da kai ba shi kake so ka rayu a kai ba. Ga abin da ya kamata kana so ka yi, amma sai a rakito can, a rakito can, a rakito can. Yanzu a kowane ɓangare kake sai ka ga wannan. In kai ɗan kasuwa ne, wasu za su shigo irin kasuwancin su dagula abin da dole in dai kai kana so ka yi kasuwan, to sai ka nemi yadda za a yi gyara a wannan harkar kasuwanci. Hakanan in kai malami ne, kai fa ba da'awarka ba ce, ba kai ka faɗi maganan ba, wani zai shiga rigan malintan ya ɓaro wani bala'in da dole sai kai ka zo kai bayani, ka ciro gaskiyan an gane ta. Kaga wannan ba daidai ba ne. Yana daga cikin abubuwan da malamai suke ishara zuwa gare su. Ya Allah kai mana tsari.